E, daga inda yanzu aka zo kuma ɗan takarar ku ya fito na waɗancan su takarar, to an daina kuma wannan magana. Sai a ƙirƙiro kuma. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Waye kaga an kashe an bi jininsa a ƙasar nan? Waye? Waye? An kama general na soja an mai kisan gilla, ta tafi. Manyan malamai an kashe, ta tafi. Wane wane an kashe, ta tafi. Wane wane an kashe, ta tafi. Kai ne kake jin dan an kashe ka za a yi wani kisasi? Kuma abin da zai nuna maka mafi munin halin da ƙasar mu take ciki, zama abin tsoro, ka ji bayan kisan yarinyar nan yadda aka fito ake magana. Za ka ji gwamna da yake kan kujera sai ka ji ya ce za mu bi kadin wannan yarinyar. Sanata ya fito ya ce za mu bi kadin wannan yarinyar. Wani babba ya fito ya ce za har faɗin shugaban kasa sai mun sa ido a yi adalci. Kun fahimci magana? To me ka wannan magana? Kun gane magana? Kaga kenan su ma sun san za a iya murɗe magana, ko ba gane ba? Mutum ne ya yi kisan kai, aka kira shi ya ce shi ya yi. Me kai? Ya ce ba dalili, kuɗi nake so. Amma kuma sai ga manyan ƙasa sun ce da su sa ido sai an yi adalci. Kaga kenan sun san da iya waskewa da magana. Haka ne ko ba haka ba? To idan ba su ma sun san da a iya kaucewa maganar ba, me na a fito a ce za a saka ido? Me na saka ido? Ba ku fahimci me nake nufi? Kun fahimta? Wato cewa da aka yi ta fitowa, wannan ya fito ya ce za mu bi kadi sai an karɓa mata hakkinta, za mu bi kadi sai an hukunta shi, za mu bi kadi. Kuma manyan ƙasa daga gwamnoni zuwa shugabanni da manyan ƙasa su suke fito suke cewa za mu sa ido sai an bi kadi an yi kaza. Kaga su ma fa suna ankare da maganar za a iya kautar da ita. Haka ne. Amma inda misalin ba su da wannan damuwar, da akwai wanda zai na ta za mu sa ido? Babu. To haka ne. To amma yau inda za a tsayi da shi a mai kisasi, gobe wani ya kashe wani a tsayi da shi a mai kisasi a bainar jama'a, 'yan daɗi kisa za su ja da baya. Haka ne. To yanzu in ba taimakon Allah ba, yadda ya tafi nan an daina jin ɗuriyan kenan, ta tafi. Allah ya datar da mu. Kullum abin da nake faɗa, dole ne ƙasar mu da mu gyara ta. Duk duniya ba wadda za su zo daga wata ƙasa su gyara mana ƙasa. Idan kai kuma kana jira wani ne zai gyara, kai banda kai, ka ɓata lokacinka. Mu haɗu mu ji tsoron Allah, mu haɗu mu ji tsoron Allah. Al'ummar mu ce, al'ummar mu ce. Abinda na san ina yi ba kyau, zai cutar da al'ummata, zai cutar da jama'ata, na ji tsoron Allah na kame hannuna. Abinda ka san kana yi, abinda kika san kina yi zai iya jefa al'ummarki a cikin wani hali, ki kame hannu, sai mu gyara ƙasar mu, mu gyara al'ummar mu. Jama'a mun fahimta? To neman dukiya ta mummunar hanya yana daga cikin abin da ma'abocinsa zai yi mummunar nadama ranar haɗuwansa da Allah. Ɗaya bayan ɗaya duk abin da ka mallaka za a ɗaga, ɗaya bayan ɗaya. Duk abin da ka mallaka ɗaya bayan ɗaya za a ɗaga, a tambaye ka ta ina ka samu, sai kuma a tambaye ka ta ina ka kashe. Mu tsarkake hanyoyin neman abincinmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce kar jinkirin arziki, kar jinkirin arziki ya sa ka nemi kuɗi ta hanyar haram. Annabi ya ce ba rai da za ta bar bayan ƙasa sai ta cinye duk abin da Allah ya rubuta mata. Ka bi ka nemi halal ɗinka, ka zage wajen neman halal, amma kar ka ratsa hanya, zai zama damuwa a duniya, zai zama damuwa ranar haɗuwarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce walaƙar ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana Ɗaiɗaikunku ba ku da komai, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a karon farko, wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum, kuma kun bar duk abin da muka baku a can bayanku, ma'ana a rayuwar duniya. Wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, kuma ba mu gani tare da ku ba shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, abokan tarayyar ku wadda kuka riya kuka yi da'awar cewa su ne abokan tarayyar ku wadda za su cece ku a gaban Allah ranar alkiyama. Allah ce to ba mu gansu ba. Wa ma nara ma'akum, ba mu gani tare da ku ba, shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, waɗanda kuke zaton za su cece ku, abokan tarayya da kuka samu Allah. Allah zai ce su ma ban gansu ba. Laqad taqatta'a bainakum, Allah ya ce alaka ta yanke tsakaninku. Wa dhalla ankum ma kuntum tas'umun, duk abin da kuke riyawa ya bace, ya lalace daga gare ku. Yau ba abin da za ku taras sai sakamakon aikinku. Duk wani abu da wani ce zai tsaya maka a ranar lahira, labari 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 labari. Annabi sai da ya kira dangi dangi, gida gida, farkon isar da manzancinsa. Wa anzir ashiratakal aqrabin, ya ce wane wane, ku riƙe gaskiya, ku riƙe addini, ku kare kanku daga wuta, ni ba zan wadatar muku da komai ba. Kai ka zo ka samu wani labarin sunkuyan haka ka yadda da shi? Allah ce laqad taqatta'a bainakum, alaka ta yanke tsakanin ku, dalla ankum, kuma ya bace ga barin ku, ma kuntum tazumun, duk abin da kuke zaton nan babu shi, babu shi. Yanzu kowa zai karɓi sakamakon abin da ya aikata. Allah ya samu dace, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am.
Dangane da hadisi da aka gabatar mana.
Na'am.
Akwai wani hadisi da nake son samu.
Kaddaran da aka sa maka, da kaddaran da aka sama, da kaddaran da aka sama, da kaddaran da aka samu, tuntuna Allah ya halicce ta tun kafin halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 Allah ya halitta. Sai ce me? Sai ce wa arshuhu alal ma, al'arshin kuma Allah yana kan ruwa. Al'arshin Allah yana kan wa? Yana kan ruwa. Yanzu wannan kaddaran da muke so mu sani shine abin da ake magana kowa ya yarda da ita. Yana daga cikin rukunan wa imani shine yadda da wa kaddara, alherin ta kowa ko sharrin. Yanzu da zaka fita, sai kana fita sai windon ko gidanku sai tokar hulanka ya faɗi. To tun kafin a halicce ka da shekara dubu, a halicce sama da ƙasa da shekara 50,000, an kaddara cewa zaka sa hula kuma hulan za ta faɗi da bugewan windonka. An kaddara haka. An kaddara maka adadin kiftawan idan da za ka yi a duniya ka tashi. An kaddara maka adadin abincin da za ka cinye da shi wanda za ka sha. An kaddara. An kaddara irin rashin lafiyar da za ka yi da irin iftila'in da zai same ka a rayuwa, an kaddara. Ka kafa wannan sai da Allah ya rubuta shi kafin ka zo duniya. Da wannan ka taho aka nannabe. Shi yasa za ga wani abin za ka yi ka yi ka yi da ta tunanin za ka ƙaurace masa dan kar ya same ka, sai ga sai ya same ka. Saboda kaddara ce. Ko ba haka bane? Kaddara ce. Kai ta ƙoƙari dan kar wannan musibar ta same ka, amma da yake kaddara ce duk yadda ka kai sai ta same ka. Amma za ga wanda ba su yarda da kaddara ba, zai ga ko hatsari kai sai ya zo ana ta lalle ka tayan motocinka. A duba ga ya aka yi anya da an ga wani guri ya ce mun gaya mashi tuntuni ya canza taya, ya ki canza, laifin tayan ne. A ce laifin tayan ne shi ya jawo hatsarin. Ko ba haka bane? Haka za su faɗa. Duk abin da zai zo, hatta abin da zai sababin mutuwanka yana nan an kaddara maka. Da inda za ka mutu da abin da zai sababin mutuwanka. In ma kashe ka za a yi, yana nan wanda ya kashe kan, ko dai ba a haife shi ba ko an haife shi yana nan. Da labar lokaci ya shi zai sanadinka. Shi ma kaddara ce a jiyayya. To yanzu fa za ka yi guje ma kaddaran Allah? Ba za ka yi ba. Duk inda ka tafi tana nan za su same ka. Kamar yadda ba za ka iya guje ma mutuwarka ba.
Lokacin ka ya zaka tafi, haka kaddaran Allah ba za ka guje mata ba. Da haka ka daina wahalar da kanka akan al'umma cewa an bala'i ya same ka. Mun yadda akwai sabab. Kun gane ai? Akwai sababi, mana sababi. Mutum ba zai zo ya ce wani ya zo ya ɗauki wuka ya daba ma a wuya ba, ya ce dama aini ne kaddaran nan ne da Allah ya halittu ya sa na daba ma wuya. Zai ba da haka. Sabab kuma bai hana a yi hukunci, a yi hukunci da kaddara. Sabab daban, kaddarawa daban. Da ka zo ka daba mu kan kai ka leka ne ka gano cewa Allah ya rubuta kai ne za ka zo ka daba mu ka. Da aka kai ma sai an hukunta ka. Ko kuma ka ce ba haka ba, kuma sai mu ɗauko ka mu daba ma a kai. Wace to mu ma kaddaran ne ta kawo haka. Kun gane? To shi yasa yana daga cikin babin da ya kama ake samun matsala gaskiya a imani. Mun sha yin jawabi kan wannan babin sosai game da abin da ya shafi kaddara. Malamai sun yi jawabai masu yawa, babu lokacin da za mu kawo su. Amma nan inda ya ce wa arshuhu alal ma'i, al'arshin Allah yana kan ruwa. Yana kan ruwa. Kun san Allah yana da al'arshi, amma shi kaɗai ya ban kansa sanin ya al'arshin yake, ko? Sannan akwai mala'ikun da ke tallaba kuma da al'arshin. Tun da Allah ya halicce su, su kuma aikinsu kenan sun tallabawa al'arshinsa. Shi yasa Allah ya kawo shi cikin suratul Ghafir, ya ce allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in ilman rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Sun tallaba al'arshin Allah tunda Allah ya halicce su haka suke, ba su taba gajiya ba. Bayan haka suna tasbihi ga Allah, suna kuma nema ma masu imani da ke doron ƙasa gafara. Suna cewa ya Allah ka gafarta ma mumunan nan wanda suka yi imani da kai, wato iliminka da rahamarka ya yaulace ko'ina, ka gafarta ma masu imanin da suka tuba daga zunubi suka ba hanyanka, ka tsare su daga azabar jahim. Kullun suna wannan addu'ar. In ka tuba ka shiga cikin addu'arsu. Wannan al'arshin su kuma sun tallabe ta, ka san su ba sa gajiya, ba gajiya tare da su, kuma suna tasbihi kuma a ruwa, a cikin ruwa. Sannan bayan al'arshin, akan kuma al'arshin sai ga kujerar Allah. Irin kujeran dai ba mu sani ba, shi Allah ya ba mu kan shi wa, tunda ya ce wasi'a kursiyuhu samawat wal ard. Kujeran Allah girmanta yafi girman sama da ƙasa baki ɗaya. Ina kuma ga shiwa Allah. Subhanallah. Sarki ya tabbata ga Allah mahalicci. Kaga sama, kar in an ce sama ka da kai ka kalli wannan saman. Sama nawa muke da shi? Guda bakwai ko? Haka nan har da ƙasa. Duk in ka haɗa su, kujeran Allah ya fi su girma. Kasan ya fi lissafin ya fi ƙarfin wa kwakwalwanka. Kawai da kake gana a cikin kwakuleto ko akwai wata lissafin da zuwa ce wannan kwakuleto ɗin ta ɗayi kaɗa ɗaya daga gaba da ita. Lissafi ya wuce tunanin ta. To kai ba lissafin, wannan lissafi ya fi ƙarfin kwakwalwanka. To shi kuma Allah ya daidaita akan wa? Akan wannan kujera.